To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Kaduna, inda suka kashe mutum 13 'yan ɗaurin aure, sannan kuma suka sace amarya da ƙawayenta. Abin da zai baka haushi shine wannan harka na garkuwa da mutane yanzu ya riga ya yi yawa a arewacin Najeriya. Ga shi dai a zahiri kowa ya san wannan harka ta garkuwa da mutane lalle ba abu ne mai kyau ba. To amma kuma yanzu mutane sun ɗauke shi sana'a ranga-ranga, wanda yanzu a arewacin Najeriya duk inda ka kutsa za ka ji maganar da ake fama da ita kenan, kuma musamman a ƙauyuku, domin dama mafi yawanci maharan nan ba suna zaune ne a cikin gari ba. Mafi yawancin maharan nan lalle suna zaune ne a daji, daga can ne suke tasowa su nufo cikin gari domin su yi garkuwa da mutane. Wanda kuma shi wannan harka ta garkuwa da mutane lallai tana jefa mutane da dama a cikin bala'i, tunda za ka ga wasu ƙauyukun in an kawo hari sau ɗaya sau biyu sai dai su kwashe ina su ina su su bar wannan guri. Sannan kuma in an yi garkuwa da mutanen garin, wanda ya ga yana da yadda zai yi haka zai je ya shiga ya fita domin ya samu ya karɓo ɗan uwansa a hannun 'yan bindigar nan ta hanyar ɗaukar wasu kuɗi masu yawa ya ɗauka ya ba su. Ga dai shi a ƙasar nan tamu Najeriya muna da sojojin sama, muna da sojojin ƙasa, muna da sojojin ruwa, wanda ma a ƙasar nan tamu Najeriya a kwanakin baya da aka yi yunƙurin juyin mulki a wata ƙasa, take yanke shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tura sojoji inda ya ce lallai a je a kwantar da hankalin al'umma a ƙasar, sannan kuma a karɓe wannan mulki daga hannun soja a dawo da shi na farar hula, wanda kuma abin da ya faru kenan a wancan lokaci. To amma kuma sai gashi wayannan 'yan ta'adda wanda ake ganin duk ƙarfin ikon su ba su kai sojojin wancan ƙasar ba, amma kuma ga su nan shekara da shekaru an rasa wani mutum ƙwaya ɗaya wanda zai hau ya ba sojoji dama domin su kawo wayannan ƙarshen 'yan ta'adda. Kullum hare-haren yana ƙaruwa ne, tunda yanzu kaga ana cikin taron biki saboda tsabar wulaƙanci sun zo sun kashe mutane da yawa. Sannan kuma yanzu haka wanda suka tafi da su ba a san ma shin koma mutum nawa ne ba, tunda mutane a lokacin hankalinsu a tashe, wasu sun riga sun mutu take yanke a gurin, wasu kuma an ɗebe su an tafi da su asibiti domin a je a ci gaba da gudanar da bincike, wanda yake da saura a mishi magani, wanda kuma ya riga likitoci suka tabbatar da mutuwarsa a dawo a binne gawansa. Babu ta rana da za ta fito ta faɗi a ƙasar nan tamu Najeriya ba tare da waɗannan 'yan ta'adda sun je sun kai irin wannan hare-hare ba. Gashi dai kullum su ma asirinsu yana tonuwa, ana kama su ana musu wulaƙanci, amma abin da zai baka mamaki shine kuma kullum za ka ga matasan mu suna ta ƙara shiga. Gashi dai wayannan 'yan bindigan duk wani abu da za ka ga sun samu ba fa suna yin sa ne wai dan sun samu su daina wannan harkar garkuwa da mutane ba. A'a, suna samu yau in suka samu suka je suka siya abinci, sauran kuɗin da ya rage su sai makamai. Kullum a haka suke. Ban taɓa jin an ce an kama ɗan bindiga ba wanda ya ce yanzu ya tara wani kuɗi da ya kai kimanin miliyan 100. Za ka ga wannan kuɗin babu shi, yadda suka sami wannan kuɗin a banza a haka wannan kuɗin yake ƙarewa. Kullum kuma 'yan bindigan nan da irin wayannan abubuwan da suke faruwa suna gani a kafafen sada zumunta irin kiraye-kirayen da ake musu lallai su daina wa'innan harkoki, lallai ba abu ne mai kyau ba. Abin da zai baka haushi, duk lokacin da asirin su ya tonu, sojoji suka harbe su ko da ba su mutu ba, ko kuma 'yan sanda suka kama su, haka za ga an yi faifan bidiyon su a kafafen sada zumunta, wanda a ƙarshe lallai in ka gansu sai abin ya baka tausayi. Yanzu ka duba ka gani lokacin da suka sace wani babban mutum a jihar Kano kwanan nan, kuna gani haka sojoji suka tracking ɗin su inda aka je, lallai aka gansu kuma take yanke sojoji suka harbe su da bindiga, wanda kuma bacci sun kamo su. Kuna gani yadda aka sa bidiyon su a kafafen sada zumunta, yadda da kake gani magana ma da ƙyar suke iyawa. Amma lokacin da suka samu dama suka yi garkuwa da wancan, inda a lokacin ya ga ƙoƙarin ya musu gardama, da tuni wannan bawan Allah sun halaka shi. To amma da yake kwanan shi na gaba bai musu gardama ba sai ya bi su, wanda kuma kaga wannan kuɗin da suke so su karɓa a ƙarshe kaga ba su karɓi wannan kuɗin ba. Kuma wannan harbin da aka yi musu, ni na tabbatar ko da sojoji ba su ƙara yi musu wani abu ba, shi kaɗai ya ishe su ya kai su lahira. To amma Allah ce kaga sauran waɗanda ba su shiga wannan harkan ba suna fahimtar cewa lalle irin abubuwan da suke faruwa na su kansu 'yan bindigan nan fa, wannan harkar da suke su kansu rayuwarsu tana cikin haɗari. To su kansu kaga wasu ba su yi ƙoƙarin su fara ba. Abin da zai baka haushi shine yanzu kawai sai ga mutum ya bushi iska a cikin anguwa ko ganin ya bai da kuɗi, saboda ya san wannan harka ta garkuwa da mutane ana samun miliyoyin kuɗi. Kawai sai ga yaron mutane sai ya ɗauke, sai ya je ya samu wani ɗan kango ya ɓoye, ya ce lallai sai an ɗauki miliyoyin kuɗi an bashi, wanda kuma da dama.
Ire-iren waɗannan dahama za ka ga ba su da bindiga, kai wani ma taɓa bindigan ma bai taɓa yi ba, amma rabon wahala sai sa yi garkuwa da mutane, wanda kuma a ƙarshe sai an zo an yi tracking ɗinsa, sai ka ga an kama mutum. Wai kuma a wannan lokaci sai ka je yana kawo wani hujja ko wani dalili mara amfani na cewar lallai bai da kuɗi ne yasa ya fara a wannan harkar garkuwa da mutane. Wanda yanzu idan an ce za a zauna irin wannan rayuwa na dabbobi da mutanenmu suka ɗauko mu kansu suke yi, kawai ko da wani lokaci kawai ka kama ɗan uwanka ka sace, ka ce ba a ɗauki miliyan 10 ko miliyan 20 a baka, wanda kai wannan kuɗaɗen da kake zuwa kake nema, lalle inda a ce kuɗaɗen ba su da wahalar samu, to ai da ka zo ka tada iyayenka tare sun tara abin da ya fi wannan. To amma saboda wahalar da kuɗin suke da shi, to shi yasa kake ganin samun kuɗaɗen lalle yake da wahala. Kuma kai da kake zuwa kake ci lalle sai a ɗauki wannan kuɗin an baka ta ƙarfin tsiya, to lalle fa ka sani fa, in ma ka ci wannan kuɗin a nan duniya, ba fa halal ɗinka ka ci ba, a'a, haramun ne ka ci. Abin da mutane kamata su gane kenan. Amma ko da wani lokaci su mutane suna amfani da abin da yake lalle na zahiri ne, ba abin da yake na baɗini ba. Domin shi yasa inda suna yin amfani da yake lalle abu ne na baɗini, to ya kowa san cewa lalle ba zai, in ya ma mutu yanzu ya tabbatar da cewa Allah zai tume shi ranar gobe alƙiyama, to lalle ba zai yadda ya taɓa karɓar kuɗin fansan wani ba, har ma ce zai ci ko kuma ya ci bashin wani ya ƙi biya. To amma mutanen mu da yake suna kallo a nan duniya, duk abin da zaka yi lalle shi Allah ba zai hukunta ka ba sai ranar gobe alƙiyama. To su abin da suke hange, lalle da ce sun yi kunyar duniya, to su sun yadda su kunyar lahira. Abin da wannan 'yan bindiga suke ke nufi kenan. Amma in ba haka ba, babu ta yadda za a yi kullum ku uzura wa mutane kwana su zaman lafiya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Wannan gayan Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi maganganu haka masu ɗan zafi-zafi game da Najeriya, wanda har ya ambaci sunan shugaban ƙasar Najeriya. Yanda ya faɗi wannan abubuwa, jama'a da dama suna jinjina masa, suna ganin kamar wata bajinta yi. To bari tun kan aini samu haska muku. Wa'annan mutanen fa biyan su ake suna irin maganganun nan. Kai ka auna da hankalin kanka, kamar Sadiq Sani Sadiq ko bai da wani kishi ko da na addini. In ba ku mance ba, shine fa ya ce ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya zazzage shi, kuma ya ce shi har ya mutu yana fim, yana fata da 'ya'yan shi. Bai da wani kishi na addini. Bari ga muku wannan maganar da yi, biyan sa akai. Ka auna da hankalinka, Adam A. Zango dai shine lambuwan a wanda yake da masoya a haka harkai Kannywood da Hausa film. A mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bashi mota, ban sani ba ko da wasu alherai, wanda ga yana yanzu suna yin wata tahiya mai taken hannun Kashim. Ali Nuhu da mai MD ne, yana da mukami na shugaban na gabaki ɗaya ma harkar fim ta Najeriya ma, ko kowa ya san ma cewa tafiyar APC ne. To daga guda biyun nan babu wani mutum mai ɗan masoye masoye, mai ɗan armashi armashi, sai Sadiq Sani Sadiq. Shi kuma wannan tafiyar ba a jawo shi ba, ba a jawo shi ba, shi yasa ya je can inda aka ja shi yake wannan maganganun. Amma ka auna da hankalinka, ba zai taɓa yiwu ɗan Hausa fim, ɗan Kannywood, mutum mai mabiya mai masoya, ya zo ya irin wannan maganganun ba a bashi ko silai ba, yana zaman zaman shi a zo a cafke shi. Shi ba ɗan yaɗa da'awa ba. Ko malaman nan fa da suke wa'azi, kowane malami fa da gwanin da ya riƙe. Idan kuma ba ku yadda ba, bari in lissafa muku. Muna da Dr. Ahmed ko a Gumi, ɗan ɗan shi kenan, Ahmad Gumi, kowa ya san gwanin shi Atiku Abubakar ne. Sannan akwai ɗayan malamin ma, Shek Sambo Yusuf Rigacikun, shi ma malamin shi ma gwanin sa Atiku Abubakar ne. Muna da Sheikh Ibrahim Daurawa a Kano, shi kuma gwanin shi Rabi'u Musa Kwankwaso ne. Kuna ganewa? Sannan muna da manya-manyan malaman ƙungiyar Izala wanda ba na gaya muku su ba, akwai su Sheikh Yahaya Jingir, akwai makamantansu, su kuma tafiya Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ne. Wa'annan fa duk malaman da na gaya muku na aƙida ɗaya ne, aƙidai Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, amma kowanne a masu neman shugabancin ƙasar Najeriya akwai gwanin shi da ya riƙe, kuma kowanne kun san cewa ba yana yi bane dan talakawa, yana yi ne saboda ana yi musu alheri. Ko na faɗa ko ban faɗa ba, kun sani. To saboda haka Sadiq Sani Sadiq kai ya zama wani abun burgewa a gurin ku, ya zama kamar in jarumta zai ya je ya bi sahun Baban Chinedu. Kwarai ko ya je ya bi sahun Sheikh Yusuf Haruna Funtuwa, Baban Chinedu, masu yaɗa da'awa dan Allah, masu haura duwatsu su shiga gurin maguzawa da gwarawa su yi musu wa'azi dan Allah, su bar iyalansu, su bar duk wani jin daɗi da suka sani. To 100% zan jinjina masa Sadiq Sani Sadiq. Amma ka je bakin kasuwa haɗa wata rataye fatanya na gaibu, ka tara jama'a, ka zo kana ta surutai cewa kaza, kana ta wani kamfen da garuruwan da babu tsaro, babu zaman lafiya da sauransu. Wala ko rantsuwa ne ban ka fara ba, shi ya san wanda suka sa shi kuma ya san abin da ya ansa. Ciniki ne fa. A waccan tafe Kowa ya san cewa Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin mawaƙa fitattu kuma ya iya waƙa. Nan guraren ya je Atiku Abubakar ya biya shi ya je ya mai waƙa. Ya mai waƙa kai tsaye, kuma kowa ya san cewa neman kuɗin shi babu wanda ya mai wani abin nan. So saboda haka shi wannan da ya fito, na ga kamar ana ta wani jinjina mai kamar yau ta gwaninta. Ku je ku tambayi 'yan Kannywood ɗin, su za su gaya muku cewa lalle lalle yana yi ne don aljihunsa, ba wai don talakawa ba. Yau saboda haka mu talakawa, in za ka je kai addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya, ka je ka yi ra'ayinka a ranka ka bashi. Ran da za ka yi zaɓe kana da hankali, a Najeriya kake, ka zaɓi ra'ayinka. Amma irin wa'annan ku kiyaye su. Wancan karan ba da shi aka tallata tahiyar su Asiwaju Ahmad Bola Tinubu ba. Yanzu dan an ƙyale shi bai ciki, ana ta shagalin rabon shinkawa da abubuwa, ko kun ga ɗure shi a gurin? Jawo shi ne ba a yi ba. So saboda haka wannan shine. Amma a karan kanshi ko ba a jawo shi ba, ba zai taɓa yin irin wannan bidiyon ba. Ina gaya muku wannan, in ba sa shi aka yi aka biya shi ba. So Allah ya sa mu dace, Allah ƙara tsare mana mutuncin mu da imanin mu. Assalamu alaikum.
Lamarin ya faru ne da ƙarfe 11:47 na safiyar ranar Lahadi, kuma maharan sun zo ne ɗauke da bindigogi inda suka buɗe wa 'yan biki wuta. A nan take ne suka kashe mutane 13, a cewar wani mazaunin yankin, Shehu Bala. Kisan 'yan bikin ya faru ne a ƙauyen Kahir da ke ƙaramar hukumar Kagarko ta jihar Kaduna. Bayan faruwar lamarin ne kuma aka garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa asibitin Kagarko. Shehu Bala ya ƙara da cewa akwai abokanansa biyu cikin ɗakin taron bikin, kuma dukkansu harsashin bindiga ya same su. Ya ce abu ne mai matuƙar wahala iya gane adadin mutanen da 'yan bindigar suka yi garkuwa da su, musamman la'akari da tashin hankalin da ya biyo baya. Ya ƙara da cewa maharan sun ɗauki aƙalla awa guda suna cin karensu babu babbaka tare da kwashe kayayyakin shagunan al'umma, amma babu wanda ya kawo ɗauki. Tuni dai aka binne waɗanda suka mutu, sai dai har yanzu ba su tuntuɓi kowa ba dangane da mutanen da suka sace. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta tabbatar da faruwar lamarin ta bakin mai magana da yawunta, Hassan Mansur.